الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي، قال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Hadith number 18. On the authority of Abu Dhar, Jundab bin Junada, and Abu Abdurrahman, Mu'adh bin Jabal, may Allah be pleased with him, that Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Have taqwa, fear in bracket, of Allah where you may be, and follow up a bad deed with a good deed, which will wipe it out, and behave well towards the people." It was related by At-Tirmidhi, who said it was a Hasan, good in bracket hadith, and in some copies it is stated to be a Hasan Sahih hadith. Hadisi na 18. An karbo daga baban Zarri Jundabi ɗan Junada da baba Abdurrahman Mu'azu ɗan Jabal, yadda Allah tabbata a gare su, daga manzo Allah jira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce: "Ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ka riɓanya kyakkyawan aiki da mummuna sai ya shafe shi, sannan ka ɗabi'antu da mutane da kyakkyawar ɗabi'a." Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisin, wani zubin aka ce hadisi ne ingantacce.